Samu jiha gaba ɗaya.
Zamfara sai Matawalle gwarzo.
Idan muka auna rikon sakai na da wannan, kun san ba su daidai, tsaro su ba su kula da shi ba.
Zamfara Bello ya zama gwamna, sai Matawalle gwamna gwarzo. Sai kai sau biyu da muna goyon bayan ka maza da mata. Zamfara sai Matawalle, ba za ka koma tutan da mu
Kuma yanzu aikin gwamnati ya yi kyawu, rikon Matawalle ya ƙara girma.
Zamfara sai Matawalle gwarzo.
An gyara asibitoci, an yi safi, ga kuma doctors na ta fama.
Zamfara sai Matawalle gwarzo.
Ayi muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Mudassir Lawal, wanda aka fi sani a kafafen watsa labarai wato Mudassir Timekeeper. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai. Wannan mukami mukami ne na abin alfahari a gare ni. Mukamin da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Honorable Muhammad Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya ɗauka ya bani shi ne Senior Special Assistant, wato SSA, mataimaki na musamman wanda zai dinga bashi shawarwari. Kai, ai farin ciki ma baya misaltuwa, a duba da idan zaka je ɗumumuwa da dukkanin, ba a jihar Zamfara ɗaya ba, a ƙasa baki ɗaya Najeriya, dukkanin jihohin da muke da wannan 'yan wannan ƙungiya na masu da shayi sun nuna farin cikin su zaharan tare da isar da godiya ga irin gwamnatin jihar Zamfara na ɗauko mai sana'ar shayi ta bashi mukami na Senior Special Assistant. Wannan abun alfahari ne ga duk mai sana'ar shayi na 36 state da muke da su a faɗin wannan Najeriya da kuma musamman wannan jiha ta mu ta Zamfara. A 'yan uwana wanda ke wannan sana'a ta masu da shayi sun taya ni farin ciki.
Allah ta'ala wa barakatuhu. Mai girma vice chairman na ƙasa a Alhassan Abdullahi Magawata, muna muku fatan alkhairi, musamman ga irin wannan tagomashi da muka samu, domin abin da ya sa mai shayi na jihar Zamfara ya sa mai shayi na tarayyar Najeriya baki ɗaya ne. Kusan wannan abun ba shi kaɗai aka yi wa ba, mu aka yi wa. Duk wanda ya taimaki mai shayi ya taimake mu ne baki ɗaya. Haka duk wanda ya cutar da mai shayi ya cutar da mu ne baki ɗaya. Mu ne wannan jiha fatan alkhairi, mu ne wannan shugaba fatan alkhairi. Fatan mu amana da ya ɗauka ta al'umma, Allah ka ba ikon sauke.
Ciyamomi na jihohi na local government na gabaki ɗaya na gaishe da kuwa. Gaskiya mun yi murna sosai da wannan appointment letter da aka ba Mudassir Lawali, da fatan Allah ya riƙa mai, Allah sanya alheri, Allah ya taimake mu. To mun fara shiga gwamnatin Allah da ma wata ran mai ba shugaban ƙasa shawara mai shayi za a samu in Allah da mai ba shugaban ƙasa shawara ma wata ran za a samu.
Gaskiya yau rana ce mai matuƙar farin ciki, duba da cewar ƙanina ya samu babban matsayi. To muna taya shi addu'a, Allah ya Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa a yi mulkin lafiya a gama lafiya.
Wannan rana da muka samu karuwa domin dan uwanmu, abokin sana'armu, kuma abokinmu, kuma kanin mai gidanmu. Gaskiya alhamdulillah.
Mun yi murna sosai, musamman ni karan kaina da 'yan uwana. Wannan abu yin alfahari ne wanda a tarihin rayuwata ba zan taɓa manta shi ba. A ce gwamnati ta ɗauki mai sana'ar shayi ta ba shi muƙami, kuma ba ƙaramin muƙami ba, babban muƙami, Senior Special Assistant. Wannan na ji daɗi sosai, kuma a kowane lokaci daga ni har mahaifana za mu ci gaba da sa wannan gwamnati a cikin addu'o'inmu na samun nasarori ga wannan gwamnati. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi gwamnatin jihar Zamfara. Muna godiya a madadin wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato Tea and Bread Selling Association of Nigeria, da kuma wannan ƙungiya reshen jihar Zamfara. A madadin shugabanninmu da membobin wannan ƙungiya, muna isar da godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Zamfara da dukkanin mukarraban wannan gwamnati da suka ganin cancanta da yiwuwar ɗauko ni su bani wannan mukami na Senior Special Assistant. Alhamdulillah, godiya ta musamman.